نبينا بنور وادينا.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. An ce jam'i daga mutum biyu yake farawa. Mutum ya iya yin sallolinsa na farilla da matarsa a gida? Menene hukuncin maza masu ɗinka atamfa suna sawa? Idan mace za ta yi wankan ibada, dole ne sai ta tsefe kitsanta? Kaɗan kenan daga cikin tambayoyin da in Allah ya so za ku ji amsoshinsu a cikin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin. Sunana Habib Ja'far Madobi, muna tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa wajen amsa tambayoyin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
من وفى بعهوده مين غير طه نبينا.
Kamar yadda muka saba, Malam zai yi mana tambihi mai taken hali na gari jari, inda a yau Malam zai tunatar da mu kyakkyawan hali na bakwai, wato falalar istighfari.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Allah ya yabi muminai a cikin Alƙur'ani, Suratu Ali Imran aya ta 17, ya ce wal mustaghfirina bil ashari, da masu neman gafara a lokacin sahur. Sannan Allah ta'ala cikin Suratu Muhammad aya ta 19 ya ce wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minati, ka nemi gafarar zunubinka da kuma muminai maza da muminai mata. Sana cikin Suratun Nisa aya ta 106 ya ce wastaghfirillah, ka nemi gafara Allah, inna Allah kana gafurar rahima, lalle Allah ya tabbata mai gafara ne mai jin kai. A cikin Suratun Nasr ya ce fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba, ka yi tasbihi tare da godewa Allah mahaliccinka kuma ka nemi gafararsa, Allah mai yawan karɓar tuba ne. Cikin Suratun Nisa aya ta 110 ya ce wa man ya'mal su'an, wanda ya aikata mummunan abu, aw yazlim nafsahu, ko ya cuci kansa, thumma yastaghfirullah, sannan ya nemi gafara Allah, yajidillaha gafurar rahima, zai samu Allah mai gafara mai jin ƙai. A cikin Suratul Anfal aya ta 33 ya ce wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, Allah ba zai musu azaba ba alhalin kana cikin su. Sai ce wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, in ka koma ga Allah to Allah ba zai musu azaba ba in suna istighfari. In Suratu Ali Imran aya ta 135 Allah ta'ala ya ce wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum, waɗanda idan sun aikata alfasha ko suka cuci kawunansu, zakarullah, sai su tuna Allah, fastaghfaru li dhunubin, su nemi gafarar zunubansu, wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, wa ko yake gafarta zunubi in ba Allah ba. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi daga Abu Hurairata, ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi aksar min 70 marratan. Ce na rantse da Allah ina neman gafara Allah kuma ina tuba zuwa gare shi fiye da sau 70 kullum. Sannan Imam Muslim ya rawaito hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wallazi nafsi biyadi law lam tudhnibu la zahaba Allah ta'ala bikum wa la ja'a biqaumin yudhnibuna fayastaghfiruna Allah ta'ala fayaghfiru lahum. Ce na rantse da Allah wanda rayuwata take hannunsa, da ba kwa zunubi da Allah ya tafiyar da ku ya zo da mutanen da za su yi zunubi kuma su nemi gafara Allah kuma Allah ya gafarta musu. Ma'ana ba lasisi ake baka na yin sabo ba, halittar mu ce mu yi mu tuba, mun aikata mun yi nadama mun tuba, Allah zai karɓi tuban mu. Abdullahi dan Umar yake cewa mun kasance a wurin zama ɗaya mukan ji Annabi ya karanta kafa 100, rabbi gifirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim, rabbi gifirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim, rabbi gifirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Annabi yakan yi kafa 100 a guri ɗaya. Na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man lazima al-istighfara ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin makharajan, wanda ilzumci yin istighfari Allah zai sanya masa mafita daga dukkan kunci, wa min kulli hammin farajan, Allah zai bashi mafita daga dukkan damuwa, wa razaqahu min haythu la yahtasibu, kuma Allah ya zo masa da arziki ta inda baya tsammani. Abu Dawud ya rawaito. Haka hadisi Abdullahi dan Mas'ud yake cewa man qala astaghfirullah allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi, wanda ya karanta wannan ya ce astaghfirullah allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi ghufirat dhunubuhu wa in kana qad farra min az-zahabi. Allah zai gafarta masa zunubinsa ko da kwa ya gudo daga filin daga. Sannan daga hadisin Shaddad bin Aus yake cewa sayyidul istighfari an yaqula al-abdu Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'atu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Yace wanda ya karanta wannan addu'a ya ce, ya Allah, kai ne mahaliccina, babu an bauta da gaskiya sai kai, kai ka halicce ni, ni bawanka ne, ina nan akan alkawarinka daidai gwargwadon ikona, kuma ina neman tsarinka daga abin da na aikata, kuma ina yarda da ni'imar da kai min, kuma na yarda da zunubin da na aikata, kai min gafara domin babu mai yin gafara sai kai. Yace wanda ya karanta wannan ya sakankance da ita, ya mutu a wannan ranar kafin yamma ta yi, yana cikin 'yan aljanna. Haka wanda ya karanta wannan addu'a da daddare yana mai sakankancewa da wannan addu'a, ya mutu kafin ya wayi gari, yana cikin 'yan aljanna. Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Ana akwai hadisin Anas da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ta'ala ya ce, ya bina Adam, ya kai ɗan Adam, innaka ma da autani wa rajautani gafartu laka alama kana minka wala ubali. Ya kai ɗan Adam, matuƙar ka kira ni kuma ka yi fata daga gare ni, ka nemi gafara, to zan gafarta maka duk abin da ka aikata ba tare da na damu ba. Ya bi na Adam, law balagar zunubaka anana sama'i summa gafartani gafartu laka wala ubali. Ya kai ɗan Adam, da za a ce saɓanka ya kai yana taɓa ƙololuwar sama, sannan ka nemi gafara ta, to zan gafarta maka babu damuwa. Ya bi na Adam, innaka law ataitani bi qurabil ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'an la ataituka bi qurabiha magfiratan. Ya kai ‘yan Adam, da za ka zo min da cikin duniyan nan gabaki ɗaya, duk saɓo ne, sannan ka gamu da ni ba ka min shirka, da na zo maka da cikinta na gafara. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce, ya ku taron mata, ku yawaita sadaka kuma ku yawaita istighfari, domin na ga mafi yawan ku ‘yan wuta ne. Sai wata mata da ta ce, menene yake kai mu wuta ya Rasulallah? Sai ce, kuna yawan jawo la'ana kuma kuna butulcewa zamantakewa. Sannan ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yawaita faɗan subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilai, kamar yadda hadisin Bukhari da Muslim ya kawo. Wannan duka yana nuna mana falalar yawaita istighfari, musamman mutum ya dinga karanta subhanallahi wa bihamdihi kafa 100 da safe, kafa 100 da yamma. Allah zai gafarta masa zunubinsa ko ya kai yawan kumfan teku. Allah ba mu ikon yawaita istighfari, Allah kuma ya kayafe mana zunubanmu, ya kare mu daga aikata wasu.
Amin ya Allah. Akramakallah, za mu fara wannan shiri na tambaya mabuɗin ilimi da tambayar wani mai sauraro da ya ce assalamu alaikum. Yana tambaya ne cewa akramakallah, an ce jam'i daga mutum biyu yake farawa. Ya ce to mutum ya iya yin jam'in sallah da matarsa a gida?
Yin sallah a cikin jama'a ko a cikin jam'i wajibi ne, saboda ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin suratul Baqara Allah ta'ala ce warka'u ma'ar raki'ina, ku yi sallah tare da masu yin sallah. Anan ruku'u yana nufin sallar gaba ɗaya. Sannan a cikin suratul Nisa Allah ya ce wa iza kunta fihim fa aqamta lahumus salata. Dan kana cikin su to ka tsayar musu da sallah, ma'ana ka jagoranci sallah. Ka ganin a filin daga ne, amma Allah ta'ala ya ce a limanci. Wannan ya tabbata hadisi wanda Imam Muslim ya rawaito daga Abi Hurairata. Ya ce wani mutum makaho ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce, ya Rasulallah, ni fa ba ni da jagora da zai yi min jagoranci zuwa masallaci. Sai ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa sauƙi ya sallah a gida. Sai manzon Allah ya ce to je ka kai sallah a gida din. Bayan ya ba da baya sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kana jiyo kiran sallah? Ya ce ina jiyowa. Ya ce to ka amsa ka taho masallaci. Sannan haka ne ya zo hadisi Malik bin Huwairis, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa idza hadaratis salatu falyu'azzil lakum ahadukum wal ya'ummakum akbarukum. Idan lokacin sallah yayi to ɗaya daga cikin ku ya kiran sallah, kuma babba daga cikin ku wato malamin ku ya muku limanci. Wannan ya nuna mana wajabci na mutum duk abin da yake yi ya baro ya taho ya zo ya sallah.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sallu ayyuhan nasu fi buyutikum, ya ce ya ku mutane ku dinga yin sallar nafila a cikin gidajenku. Fa inna afdala salatil mar'i fi baitihi illa salatal maktubata. Yace domin sallar da aka fi so, kowace sallah ta nafila an fi so ka yi ta a gida, banda sallar farilla ita an fi so ka taho masallaci. Saboda ya ce salatul rajul fil jama'ati tazidu ala salatihi wahdahu 27. Sallar da mutum zai a cikin jama'a ta fifici sallar da zai yi shi kaɗai har da ninki 27. Kuma wani hadisi yake cewa man taɗahhara fi baitihi, wanda duk yayi alwala a gida, thumma masha ila baitin min buyutillah, sannan ya tafi ɗaki daga ɗakunan Allah su ne masallatai, li yaqdiya faridatan min fara'idillah, domin ya sauke nauyin farilla daga farillan da Allah ya ɗora masa, kana khatwatahu, kowane taku nasa zai zama ihdahuma tahuttu khati'atan wal ukhra tarfa'u darajatan. Takun kafarsa za a dinga kirgawa, in ya taka sai a ɗauka darajarsa, in ya taku na gaba sai a saryamar da laifinsa. To kaga ba wani dalili kenan daga waɗannan hadisai da muka karanta da ɗan Alkur'ani wanda zai sa mutum ya zamansa a gida cewa za su dinga limanci shi da matarsa. Kamata ya ka tawo masallaci inda makara kai, ko kuma a ce ana cikin wani hali na tsoro ba a fita masallaci, ko ba kowa a gurin daga kai sai matar taka, to sai ku yi limanci. Amma in dai akwai masallaci a unguwarku kana jiyo kiran sallah, to da Allah a taho masallaci a yi sallah. Ita mace ba matsala ko ta yi sallah ita kaɗai a cikin ɗakinta, ko ta yi sallah a cikin rumfa, kamar da hadisi ya zo sallar mace a ƙuryar ɗakinta ya fi daraja daga yin sallah a rumfa. Sallata a rumfa ya fi a tsakar gida, sallata a tsakar gida ya fi ta taho masallaci. Idan kuma ta ce za ta masallaci, to kada a hana ta, in dai ba wata fitina ake gudu ba. Saboda haka ka taho masallaci kai sallah tare da jama'a shine abin da ya fi daraja.
Amma ya kamar irin al'umma a unguwa haka, mutum yana kusa da shagonsa, 'yan shago kaza da kaza sai su haɗu su dinga yin limanci a kusa da shagonsu.
Abin da ya kamata kowane mutane su samar da masallaci guda ɗaya a unguwarsu. In an kira sallah kowane mai sana'a ya rufe kantinsa, a taho gaba ɗaya, ai lahira ake nema. Wancan kanti da sana'a duniya ce. To in an kira zuwa ga lahira, shi yasa ai mai kiran sallah yake cewa hayya alal falah, ka taho ga rabauta nan. To tun daga babban rabo ina ake maganan ƙaramin rabo na duniya. So da haka ku rufe kantinan ku, ku haɗu guri guda ku dinga yin sallah. Ya fi wannan sallah da ake tsilla tsilla can tsilla tsilla.
Sai tambaya ta gaba da ta fito daga wani wanda ya rubuto sunansa Hamisu kawai. Ya ce malam ya halatta namiji ya ɗinka atamfa ya sa?
Shi ɗinkin kaya al'ada ne. Akwai ƙasashen da maza suke ɗinka atamfa su sa babu matsala saboda bai yi kama da kayan mata ba. Saboda haka duk shigar da za ka yi in dai ba a ganin shiga ce ta mata to ya halatta ka yi. Shi kuma kayan mata da na maza al'ada ne. Akwai garin da maza ke sa zani, mata ke sa wando, haka su kuma suke. Yadda mu kuma nan maza ke sa wando mata ke ɗaura zani, to in ka je can ƙasashen sai ka tarar da duk wanda ka gani ɗaure da zani namiji ne. Su kuma in ka ɗaura, in ka sa wando sai a taima dariya ana kama kai shigan mata. Da haka malamai suka ce shigan mata da shigan maza, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya la'anci mace mai kwaikwayon maza da namiji mai kwaikwayon mata, wannan yana da alaka da irin al'adar gurin. Yanzu akwai al'adar da zaka ga maza suna sa ɗan kunne, suna yin kitso, kuma a haka suke, ba sa jin cewa wanda ya hakan ko iskanci ya ko wata fitsara ya ko wata rashin kunya ko wata al'ada ya koya ta Turai. Haka al'adar su take, musamman barojoji a dawa. Kaga wannan su dan ka je gurin ka yi wannan ba wani abu ba ne. Amma mu yanzu kaga a cikin mu nan kai kitso ka sa ɗan kunna, ai sai a ga wannan ɗan daudi ne ko ɗan wani ƙungiyar matsafa ne. To saboda haka shi yasa malamai suka ce shiga al'ada tana da alaƙa da mazauna gurin. Yadda kaga ana shigan maza a gurin ka dinga yin ta maza. Yadda kika ga ana yin shigan mata a gurin ki dinga yin shigan mata.
To amma kamar wannan tunda yadda abin ya nuna ɗinka atamfan ne dai kawai, amma kuma ɗinkin irin rigar maza za a yi.
Ai nan ɗin ma ana ɗinka atamfar. Akwai maza da yawa da suke ɗinka atamfa su sa. To amma ɗinkin shi zai bambanta ai ko cewa rigar mace sa ko ta namiji.
Haka.
Na misali mutum ya babbar riga ko ya doguwar riga da atamfa, ai kaga ta ga ta maza. Amma in ya irin wannan ɗinkin na mata ya sa, ai kaga za a ce ya yi shigan mata.
Kenan dai mujarradin ɗinka atamfar ba komai.
Yawwa.
Sai tambayar da ta fito daga Uzairu Makera Rugu-rugu, ƙaramar hukumar Tudun Wadar Ɗan Kadai, ya ce malam waɗansu yara ne suke ɓata mana gurin da muke cin abinci. Na yi na yi su bari sun ƙi, sai na yi musu ashar. To menene matsayin ashar ɗin da na yi?
To ashar ba hanya ce ta koyar da tarbiyya ko ta hana laifi ba. A matsayinka na babba wanda kake so ka faɗa a ji, ai bai kamata kuma ka ɗunguma ma yaro a shari'a ba in ya rama fa.
A shi ne.
Kaga girma ya zube. Yasa aka ce duk abin da baka so ka ji to kakka dinga faɗarsa kai ma.
Gaskiya ne.
Duk abin da ka san baka so ka ji to kakkai ka dinga faɗansa. Saboda haka ba daidai ba ne yara ka ɗunguma musu a shari'a. Na farko dai ka koya musu a shari'a. Na biyu kuma ka samu fitsararru suna iya kai ma ɗunguma ma. To kaga abu ya lalace.
Haka ne.
So saboda haka a ci gaba da yi musu hikima da jan hankali, wataƙila ta wannan hanyar zai fi sauƙi su daina abin ba tare da an kai ga gungumo a shari'a ba. Kaga akwai ma raya maguzancin, wataƙila wani ma ya manta da ita, ka zo ka sunnanta ta.
Haka ne. Sai tambaya daga Muhammad Lawan da ke Rijiyar Zaki a Kano, da shi kuma yake so ya san ya halatta a haɗa da ayoyin Alƙur'ani wajen yin duba?
To Alƙur'ani Allah ya saukar da shi ne don abu bakwai, a ciki ba duba. Na farko dai Allah yana magana, ga maganarsa a hannunmu shine Alƙur'ani, wa annal Qur'ana kalamullah wa in ahadu minal mushriki nastajaraka fa ajiru hatta yasma'a kalamallah. Na biyu, Alƙur'ani Allah ya saukar da shi don a karanta shi. Ya ce iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyama shafi'an li ashabi. Ku karanta Alƙur'ani, zai zo ranar alƙiyama yana ceton masu karatunsa. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mafi daraja ku wanda ya koyi Qur'ani yake koyarwa. Sannan na uku, Qur'ani an saukar da shi ne domin a san ma'anarsa da fassararsa. Malamai sun ce fassara ana koyanta ta hanya shida: tafsirul Qur'ani bil Qur'an, tafsirul Qur'ani bis sunna qawliya fi'liya taqririya, tafsirul Qur'ani bi aqwalis sahaba, tafsirul Qur'ani bi aqwalit tabi'ina, tafsirul Qur'ani bil lugha arabiyya, tafsirul Qur'ani bil ra'yi wal ijtihad. Fassara Qur'ani da Qur'ani, fassara Qur'ani da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, maganganunsa da ayyukansa da tabbatarwarsa, fassara Alqur'ani da maganganun sahabbai da ayyukansu, musamman gwanaye a cikin fassara Qur'ani, fassara Alqur'ani da maganganun tabi'ai da ijtihadat ɗinsu, musamman ƙwararru a wajen fassara Alqur'ani da harshen Larabci, fassara Alqur'ani da ra'ayi da ijtihadi wanda yake da dalili daga Alqur'ani da hadisi, kuma an gina shi akan ilimi da tsoron Allah da adalci. To sannan kuma Allah ya saukar da Alƙur'ani domin a yarda dukkan labaran da ya bayar gaskiya ne kuma dukkan hukuncinsa adalci ne. Sannan Allah ya saukar da Ƙur'ani don a yi aiki da shi. Sannan Allah ya saukar da Ƙur'ani don ya zama magani. Qul huwa lillazina amanu hudan wa shifa. Magani ne Ƙur'ani ga dukkan bala'o'i da masifu ta hanyar karanta shi, musamman bayan sallar farilla, qul huwallahu ɗaya, falaki ɗaya, nasu ɗaya, ayatul kursiyu ɗaya kowace sallah. Bayan asuba da bayan magariba, qul huwallahu uku, falaki uku, nasu uku, ayatul kursiyu ɗaya. Mutum zai kwanta bacci ya karanta qul huwallahu da falaki da nasi kafa uku, ya tofa hannunsa ya shafe jikinsa, ya ayatul kursiyu, ya amana rasulu, ya tabarakal lazi bi yadihil mulku. Duk wannan da neman tsari da kariya da neman lada. To sannan kuma idan bala'i ya taso ko ciwo ya samu, ana magani da Qur'ani. Magani da Qur'ani ɗin hanya biyu ce: akwai abin da nassi ya tabbatar, akwai kuma abin da wato ƙwarewa ce da gogayya ta yau da gobe malamai suka ga cewa in an haɗa kaza da kaza zai magani kaza, kuma haɗawa ba wacce ta saba ba. Misali, abin da ya tabbata da nassi, kunama ta harbi wani mai gari a hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda Imam al-Bukhari ya rawaito, suka nemi taimakon sahabbai, aka zo aka karanta Fatiha a ruwa aka ba mutumin ya sha ya warke, aka ba su tumaki 40. Suka yi ja in ja kan cewa ba a taɓa yin wannan a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Da haka suka je gaban Annabi suka gaya mar. Annabi ya ce wa ma'alamaka anna haruqa idribu li bisahamin, wa ya sanar da kai Fatiha magani ce, a raba haddani. Annabi ya sa aka raba wannan tumaki hadda shi a ciki. Kaga na an yi magani da Fatiha an kuma samu waraka. Akwai abin da kuma tajariba ne da gogewa ta yau da gobe malamai suke auna abu sai su ga yayi, ba aya ce tace ai haka ko hadisi ba, amma wani malami ne ya gwada ya ga an yi nasara, to sai a ce kai ma ka gwada. Kamar yadda wani malami ya ce idan kana jin an maka sihiri, ka karanta Fatiha akan ruwa, ka karanta farkon Suratul Baqara zuwa Muflihun, ka karanta Ayatul Kursiyu da Amanar Rasulu, ka karanta Qul huwallahu uku, falaki uku, nasu uku akan ruwan, ka samu ganyen magarya ɗanye ka dandaka shi ka zuba a ciki ka karkaɗa, ka dinga sha kana wanka zuwa kwana 7 za ka rabu da wannan sihirin. Wannan ba aya ce ta ce ai haka ko hadisi ko annabi ne ya ce ai haka ba. Malamin ne ya gwada ya ga yayi, sai yake gaya wa mutane su gwada. Ko kuma abin da ya faru ga Abdullahi dan Abbas, wata mata ta zo haihuwa, haihuwar ta riƙe, ɗan ya ƙi fitowa, sai ce a rubuta mata Suratul Buruji.
A bata ta sha. Aka rubuta mata Suratul Buruj, aka bata ta sha, sai gashi ta haihu. Malam Ibnu Qayyim ya kawo wannan, Ibnu Taymiyyah ya kawo wannan. Saboda haka kaga wannan duk tajriba ce, ba aya ko hadisi ne suka ce ai hakan ba. Amma malamai sun gwada sun ga ya yiwu, ko bai saba wa koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, bai kuma zo da wani abu na san rai ba. To idan mutum ya zo da abu na san rai, misali kamar yadda ake cewa mutum ya rufe idonsa ya buɗe Ƙur'ani, shafin dama idan shin mai ruwa ta fi yawa a kan shafin hagu, to abin sharri ne, kada ya yi. Idan kuma kha'un na khairu ta fi yawa a ɓangaren dama a kan ɓangaren hagu, to ya nuna abin alheri ne je ya yi. To ya faɗi haka? Ko kuma a ce a rubuta khairan ya rahu, sharran ya rahu a takarda, a dunkule takardar, a sa a cikin ruwa a karkaɗa, wacce ta fara ɗagowa, idan khairan ya rahu ne ya ɗago a je a yi, in sharran ya rahu ne ya ɗago ba za a yi ba. To duk kaga waɗannan abubuwa ba haka Ƙur'ani ya koya ba, ba haka sahabbai suke ba. Ko kuma a ce maka kana son wata mata za ka aure ta, a ce je ka rubuta Suratu Yusufa, duk mun jaye ka buɗaɗa shi ka sa sunanta a tsakiya. Ko ka je ka rubuta Maliki Yawmiddini, ka buɗe munjayen ka sa sunanta a ciki. Ko alƙaitu alaika mahabbatan minni, dukkan munjayen ciki ka buɗaɗa shi ka sa sunanta, za ka shanye ta. To kaga waɗannan duka abubuwa ne waɗanda ba haka magabata suke amfani da Alƙur'ani ba.
Sai tambayar da ke cewa, akramakallah, idan mace za ta yi wankan ibada, wai haka ne dole sai ta tsefe kanta sannan wankan nata ya inganta?
Dangane ga mace a wajen wankan janaba, ba sai ta ware gashin kanta ba, saboda hadisin Ummu Salama da ta ce, ya Rasulullah, inni imra'atun ashuddu rafada ra'asi. Ta ce, ya Rasulullah, ni mace ce da nake wato yin kitso a kaina, afa an quduhu li guslil janaba, yanzu idan zan wankan janaba sai na warware kitso na? Qala la, annabi ya ce a'a, zaki wankan janaba ba sai kin warware kitson ki ba. Inna ma ya kafi ki an tahthiya ala ra'asiki thalatha hathayatin, ya ishe ki ki yi kamfatar ruwa sau uku ki zuba a kanki. Summa tufidina alaikil ma fatadahurin, ce sannan ki kwarara ruwa a jikinki ki yi tsarki. Amma malamai sun ce idan wato wankan haida ne sai ta ware gashin kanta, saboda hadisin da Imamul Bukhari da Muslim suka rawaito lokacin da Nana Aisha ta yi jinin al'ada a lokacin aikin hajji, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da i umrataki wan qudira asaki wamtashidi wa ahilli bil hajji. Ce ki bar wannan umarar taki, ki warware gashin kanki, ki tsefe kanki, kuma ki harama da aikin hajji. Saboda za ta yi wato abin nan ne na haida. Saboda haka idan wankan haida ne mace za ta ware gashin kanta, domin wankan haida ma sau nawa ake yin sa? Ai bai fi sau ɗaya a wata ba.
Haka.
Amma shi na janaba da yake yana faruwa lokuta da yawa, shi yasa shi aka wa mace sauƙi kawai ta zuba ruwa a kanta kawai. So uku ta girgiza, shikenan.
Masha Allah. Allah ya saka da alkhairi, amin. Masu sauraro, da amsar wannan tambayar muka zo ga ƙarshen shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi a wannan lokacin, inda kuka saurare mu tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu riƙa yin aiki da abubuwan da muke saurara, amin. Masu tambaya na iya aikowa zuwa ga lambar wayar da muke bayarwa a tsarin saƙon rubutu na waya, wato text message, zuwa ga lambar wayar mu 08036294881, ko a aiko adireshin mu na email, wato tambayoyi@yahoo.com. A madadin sashen addinin Musulunci na wannan gidan rediyo da ya saba kawo muku shirin, da kuma Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, Allah ya saka masa da alkhairi, da yake ɗaukar nauyin kawo muku, da dukkan masu yin hidima domin ganin shirin ya kammala, Habib Ja'far Madobi ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
من صلى صلاته والصبر في كاساته.
من صلى